Na farkon su almannanu bima a'ta, mai gora ma mutum da abin da ya ba su. Mutum mai gori, ai wani ni na bashi kaza, ni na mishi kaza, ni na kai shi hajji, ni na mishi umara, karatun da yake ma ni na tura shi, ni na saya mishi mota da moto da abin da ke kama da shi, gidan da yake tsugunna ni na bashi, yana alfahari yana jin daɗi. Allah baya san wannan. Irin mai wannan sifar Allah ba zai kalle shi ba, ba zai yi magana da shi ba, zai tsabtace shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi gobe alkiyama. Na biyu, wal musbilu izara, da mutunan da ke take wandansa. A shi da kyau, da mutunan da ke mi take wando, wandansa ya wuce idan sau. Duk wanda wandansa ke wuce idan sau shine gwiwa ƙafa. Me yake ba gwiwa ƙafa, me yake idan ƙafa, idan sau. To yana daga cikin mutanen da Allah ba zai kalle su ba, ba zai musu magana ba, suna da azaba mai raɗaɗi a gobe alkiyama. Shi yasa ido wando ya wuce idan sahu haramun ne. Abin da ke sunna ta annabi, wandan mutum ya tsaya rabin ƙwabirinsa, ya tsaida shi rabin ƙwabiri, ya yi ƙasa da shi, ya daɗa yau kafin mutum su tsaya daidai idan sahu. In ya wuce nan, finnari, annabi ya ce a wuta ne. Shi yasa da kuka ahli sunna suna yi, ba wai dan ba su iya sa dogon wando ba ne ba fa, dan kiyaye haƙƙin manzon Allah ne da ya ce kar ai, dan kiyaye shari'a ne. Amma in ba haka ba, wa ya kai ahli sunna iya sitil da kama jiki? Babu wallahi. Saboda doron addini suke bi. Shi yasa an ka gansu kaka yi zaton ƙauyanci ne, wallahi wannan shine wayewa.